A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya, masha Allah.
Yawwa, sai kuma gidan wato 11, gida wato gidan tsammani ne da kuma alkawari da harkoki masu nisa, da kuma wato da harkoki masu nisa da har da hurɗoɗi da mutane da arziki da kome, wato da kome, wato da kuma shuɗanya da mutane da zama da zamantakewa da abokanai da mataimaka da biko da siffar garin da ake nufi da kuma waziri, insha Allah. Sai kuma gidan 12, wato gidan 12 gidan maƙiya ne, gidan maƙiya da kishiyoyi da kuma baƙin ciki da ainihin bayan baƙin ciki da gaba da gane mummunar abu da kuma mahassada da ainihin doguwar tafiya, ma'ana tafiya mai nisa, da rashin arziki da gidan yari kuma gidan bauta ne da manyan dabbobi da waton da gidan da sarki yake kulle mutane, waton prison na sarki, sannan da kuma gidan binne-binne mafi girma, da kuma waton da mayar da raddi ga mutum, insha Allah. Sai kuma gidan 13, gidan 13, gidan 13, wato gida mai, wato gidan 13, wato gidan mai tambaya, ma'ana sirrin mai tambaya da zirga-zirga, wato sirrin mai tambaya da kuma zirga-zirga da ziyara da rashin fita, wato da rashin da kuma rashin fitar kotu da kuma duk abin da wannan gidan 13 zai zantar, sai ya karɓi jawabi a gidan ɗaya kafin ya ba, waton kafin ya ba da amsa, saboda gidan farko nan ne ofishin tauraron 13. To sai kuma gidan 14, ko da ke bari mu dakata a nan kar ya sake yin tsayi, sai mu ɗaura a na gaba insha Allah.